Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen ƙadarata, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan aishir mansu ne. Hafsat ba za ta cutar da 'yar uwarta ba, don haka ki kwantar da hankalinki Umman Anum, in ji maman Aminu. Sannan ta juya ta yi ta faɗa wa Hafsat, tana nuna mata illar furcin ta idan wani abu ya samu Anum kar ta yi tunanin don ita ta haife su, ba ƙyale ta za a yi ba. Shigar Anum ɗaki saka yaron ta yi a gaba tana kuka, kaga abin da kwaɗayina ya ja min ko? Kaga abin da babanka ya ja min ko? Gashi nan ya bata min suna ya kuma lalata min rayuwata. Allah sai ya bi min haƙƙina, ta faɗa tana kuka. Shi ma yaron matsowa ya jikinta tare da sake ajiyar zuciya don kuka yake son ta yi maman shi. Fushi Hafsa ta yi tare da barin gidan tana mai rantsuwa sai ta yi abin da ta saka kanta. Bayan tafiyar ta maman Aminu ta shiga ɗakin Umma domin yi wa Anum faɗa, ta same ta tana kuka, don haka ta fita daga ɗakin. Tana jin ciwon abin da ya kuma faruwa, don haka ta haƙura da yi wa Anum faɗa tunda ko ta yi ma ai na rashin gaskiya ne tunda akan gaskiyarta ne. Don haka ta ƙyale Anum ɗin. Umma ce da ta shiga ɗakin ta yi ta mata nasiha har ta yi shiru. Washe garin Juma'a ina zaune aka kawo min kayan Ismail, sun yi min kyau, musamman yadin da Maude ya saka yau, wanda irin shi umarci Rilwanu da ya ce mata ta saka wa yaron da ƙaramin hulan shi daidai kan shi. Haka ta shirya yaron suka tafi masallaci har da malam. Bayan sun idar da sallar ne suka ɗauko hanyar dawowa, malam yana gaban Maude na baya. Don haka ko da suka iso ƙofar gidan sun samu mijin Anti Binta da Alhaji Hamisu tare da wasu dattawa har su uku na cikin kasuwar Central Market. Nan suka gaisa har da Maude, shi kuma ya wuce da yaron shi shago. Bayan sun shiga cikin zauren gidan ya ɗauko musu tabarma, nan suka zauna aka kuma gaisawa, sannan suka gabatar da abin da ya kawo su tare da nuna wa malam saboda mutuncin da kimar gidan. Yadda suka nuna wa girmamawa tare da mutuntawa ya sa jikin Maude ya masifar sanyi. Don haka ya ji a ran shi in dai mijin Anti Binta ya zo saboda darajar malam da Binta tare da girmama surukinsa, bai ga amfanin ya so kanshi da yawa ba. Ai ko babu komai malam ya zame mishi uba. Amma da ya tuna yadda Anam take son shi, take share batun ya ji a ran shi Anam ita shi ce. Ito gaskiya na gode da mutuntawa, amma na tsayar mata da miji wannan mai shagon shayi, insha Allah nan da sati 6 zan bashi ita, ya faɗa cikin tsayawa akan ra'ayin shi. Nan suka yi shiru. Tabbas malam ya burge dattawan nan, musamman yadda ya gaya musu ai ya badda yar shi ga bakon haure. Dan haka suka yi godiya ya ba su haƙuri, ba a kawo musu ruwa ba, suka ce babu komai wallahi. Ko da suka fito kallon shagon Maude suka yi, da yake ya san wajen Anti Binta, fitowa ya suka gaisa cikin mutunta juna. A gaida min hajiyar mu ta ji. Cikin mungun kishi Alhaji Hamisu ya ce mishi, anya zaka iya riƙe Khadija da shagon shayin nan kuwa? Me zai hana? Ai ko da ko nake yi na riƙe dijan gala ta mai gari, ba auren talaka ba, talaka noma da sassaɓe. Ka tsaya iya matsayinka, ita matar manyan mutane ce ba talaka irin ka ba, wanda fatara da talauci ya sa shi neman inda zai tsira da yan hanjin shi, in ji Hamisu. Murmushi ya yi sannan ya juya zai tafi, ya kuma gaya wa Maude, sana'ar shayi ta kai maka tunda har ka iya saka turaren 300,000. Bai gwada shi ba don ya fahimci shi ne ya zo neman auren Anum, ya rasa shi ne zai mashi rashin mutunci. Dariya yi wa Hamisu, aiko ya fusata sosai, ya yi ta zage-zage. Haka suka bar wajen, sauran mutanen na ba shi haƙuri. Mijin Anti Binta shi ma ran shi ya ɓata tare da nuna mishi illar abin da ya aikata. Lokacin da malam ya shiga cikin gidan yake labartawa kuma labarin, zani a hannu har tana tuntuɓe za ta zube, ta ce malam, yanzu saboda rashin adalci miji na gari ya zo ka kore shi ka haɗa ta da alfakarawa alal larurati, wallahi ba zai saba ba, in dai in ce na haifi Anum ba zan taɓa lamunta ba. Haka ta yi ta maganar ta, daga malam har Umma zuba mata ido suka yi har ta gama, sannan ta koma ɗakin ta. Ai tunda ta ji labarin hankalinta ya tashi, da kyar take haɗa kominta. Malam ni kam da ka ɗaura auren domin akwai 'yan bakin ciki da ba su son ganin Allah ya yi komi, don haka ni yau Juma'a ɗaura auren don kar na rasa Maude. Rilwanu da ya shigo yana shan zoɓo ya ji rashin kunyar da Anum take, sai da ya ƙware yana zara idanu, zoɓo har ta hanci ya kalli malam da Umma ya ce, na shiga uku na lalace, don Allah malam ku ɗaura mata auren kafin mu waye gari mu ji labarin ta tare a gidan Oga Maude. Ke kam inda kunya ba kunya hannun riga da shegen idanu kamar na budurwar tsaka. Umma kin ga irin su ko?
Ai komai girman munafiki Allah sai ya yi yadda ya so, in ji Anum. Umma, ki gaya mata ta bar kira na munafiki, sunan da ya dace da kai kenan, in ji Umma. Haka aka yi ta raha, maman Amina tana can tana tufka da warwara. Wayyo Allah na, tunda malam ya shaida mu da maganar shi da Anum ya shiga hidima, aiko suka kama rikici da Hajji sosai suka rikice. Shi ya ce auren Anum babu bashi, ita kuma ta nace ta kafe ba zai aure Anum ba. Bai bi ta kanta ba dan yana ganin ta ita ba kishi take ba, shirme take yi. A hankali lokacin yake kuma zuwa tare da shirya komai, kayan auren ta na gidan Alhaji sayar da su ta yi, ta kuma cika kuɗi ta sayi sabo a bakin kura don akwai masu kayan furnitures, sai kayan kicin da ta kuma ƙara wasu. A wannan lokacin maman Amina ta yi ƙoƙarin ta, amma abin ne bata kamu ba dan ta dage da addu'a da ibada, sai Allah ya kare mata imaninta kuma babu wani abin da ya taɓa lafiyarta. Don haka ta buɗe mata wuta, ita ma kuma a nan ta burkice mata inda take cewa wallahi aka hana ni abin da nake so idan ba sai na yanke jijiyar hannuna ba ko kuma na shiga duniya yawon karuwanci. Dama ya ana goranta min kuma na kwaso abin kunya da cutar zamani da muta a ɗakin mutum. Haka kuma zai yi jinya ta, shi ma kuma ya ɗauka na ce Umma da malam su gudu dan ba zan saka masa ba. Yadda ta yi maganar zaka matuƙar shan mamaki domin babu wasa a cikin al'amarin. Allah ya takaita malam baya gida, Umma ma ta fita Islamiyya, aiko ta rufe ƙofar gidan za ta daki Anam, ta ɗauki ɗanta ta riƙe tana kallon mamanta. Me yasa kika ɗaura buri a kaina? Me yasa ba za ki gane abin da zuciyata ke so ba? Dan ki bar ni aure Maude, shi kawai nake buƙata a rayuwata. Dan Allah ki bar ni zauna da shi. Duk sauran yaran ki suna farin ciki, me yasa ni ba zan yi ba? Ajiye itacen ta yi sannan ta ce mata, ba hana ki farin ciki nake ba Anam, Allah yi miki nasibi. Dan Allah kar ki sake damar. Wani dama kike ganin ba zan sake shi ba? Maude shine dama ta, wallahi ba zan iya rayuwa da wani namiji idan ba shi ba. Dan Allah ki bar ni rayu da shi. Duk ta inda ta bullo Anam za ta toshe. Ƙarshe dai haka maman Aminu ta yi tsirara a gaban Anam, gwiwar duka biyu a ƙasa. Jiya mata baya Anam ta yi tare da fashewa da kuka. Idan har haka na haife ki, ki janye aurenki da Maude ga Hamisu nan. Idan kuma son ranki yake so, insha Allah sai kin wulaƙanta sama da yadda na wulaƙanta kaina a gabanki. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, har abada ba zan kuma miki biyayya da zan rayu cikin kunci da bakin ciki ba. Maude nake so, shine muradi na, shine farin ciki na. Ruwanki ne ki so shi, ruwanki ne ki ki shi, amma tabbas saura kwanaki kalilan mu kasance a duniya ɗaya. Wani irin kuka maman Aminu take yi, haka ita ma kanta Anum kukan take yi. Ba ta jin za ta iya ƙyale maman Aminu ta ci gaba da wulaƙanta mata farin cikinta. Dan haka ta shiga tuno yadda Alhaji yake saduwa da ita cikin ƙazanta tare da mata sanadin rashin yaranta har biyu, kuma duk sanadin dogon buri. Haka bawan Allah nan ya so haukata mata rayuwa. Duk mahaifiyarta bata gani ba, kuka take tun daga tsaye har ta durƙusa ƙasa rungume da yaranta. Me yasa kika zaɓi son ranki sama da ni? Sauran yaranki ba haka kika lalata musu nasu rayuwar ba, amma ni kin maida na hajarki. Ni ba zan auri abin da yake buƙata ba, ko da ko shi kuɗi ne da kanshi. Allah ya bani miji na gari, ban san meye matsalar ki da kika tsana Maude ba. Ni ya dace ki tsana na har abada. Dan Allah ki cire ni daga cikin yaranki, ki barin da Umma. Idan kuma ba ke ce kika haife ni ba, ki gaya min na nono uwar da ta haife ni. Wannan maganar ya yi wa maman Aminu zafi, don haka ta fintike yaron hannun Anum ta bargar da shi, ta rufe ta da duka da wani itacen marke. Sam dukar ba wai bai shige ta ba ne, ɗanta kawai da ya kwalo da ƙofar ɗakin Umma ya sa ta rarrafa ta ɗauki yaron tana kuka. Ina zaki san darajar shi, ina zaki san zafin shi? Uwar da ta amsa sunan uwa kada ɗanta take daga jin kishirwa. Don haka da ke ni maman Aminu, ki da ke ni ki cire haushinki, bakin cikinki ne zaki fanshi, domin ba zan miki yadda yake so ba. Don haka da ke ni ki cire damuwarki. Tana kuka tana gaya mata duk abin da ya fito bakinta tare da kafewa da gaya mata. Auren mu da babu fashi, ko kina so ko baki so zaki gani ɗauke da jinin Maude mai shayi. Haka ta wurgar da itacen ta fincike yaron a karo na biyu ta riƙe dan ta goshinta yana zub da jini. Ki sake min yaro na, lokacin da uban shi sa a kashe ni da shi baki kawo min ɗauki ba, lokacin da yake zubda min ciki na baki kare ni ba, kin sa kwaɗayi da son zuciya a kaina. To wallahi kin ji sai dai gidan Maude. Ta faɗa tana kallon maman Aminu wanda idanuwanta yake zub da kwalla. Ne yake gaya wa magana Khadija, insha Allahu kare sai ya fi ki daraja, wallahi sai kin yawo tsirara, sai kin yi hauka ta baran, insha Allah sai kin ga mungun ƙarshe. Ne kika zaɓi wulakantawa saboda namiji? Ɗaukar yaron ta ta shige ɗaki da shi tana kuka. Kamar yadda kika gaya mu magana, insha Allah ɗan da kika haifa sai ya dake ki, sai ya ja ki kamar kare zuwa ƙofar gida yana tozarta ki. Wannan yaron hannun sai ya miki abin da kika man sama da shi. Kai Khadija, Allah ya isa tsakanina da ke, ban yafe miki haihuwar ki da na yi ba.
Haka maman Aminu ta ci gaba da kwashe mata albarka tare da mugayen alkaba'i. Tunda ta shiga ɗakin Umma take kukan har ta kwanta tana rungume da yaranta, wanda take ji ba za ta iya barin shi a hannun uban shi ba. Ita ta fi dacewa da riƙon ɗanta, dan ba za ta taɓa yarda ya tashi a wulakance kamar yadda take gani a gidan uban shi. Ko da Umma ta dawo ta tambaye ta me ya faru, amma Anum ta ƙi magana, sai ma kukan da take yi. To Allah ya kyauta ya sa mu dace duniya da lahira. Haka maman Aminu ta ci gaba da gaya wa 'yan uwan Anum ta zara hannu a kanta kuma ta tsama albarkar da yake kan Anum. Wannan abin yayi wa Hafsa daɗi, don haka take mata dariya da nuna mata ita kan ta daɗe ta kaɗe har buzunta, bata ɗago ido ta kalle su ba. Hidimar bikinta ne a gabanta wanda ya rage saura kwanaki 4, kuma kullum suna tare da Maude. Ko fasa mata goshin da maman Aminu tai sai da ya rikice mata, kuka ne ya zo mata, amma haka ta haɗiye, riƙe hannun shi ta yi, sannan ta ce, "Dan Allah ko na aure ka kar ka juya min baya, ni kuma zan tsaya na kare aurenka da kimarka. Ba zan taɓa barin wani ya tozarta min kai ba. Maude kai ne kawai nake buƙata. Bayan haka duk inda kaga ya dace ka kai ni, zan zauna da kai." Riƙe yatsun hannunta ya saka ya ce mata, "Insha Allah ba zan tozarta ki ba, kuma zan zauna da ke har ƙarshen rayuwata." Hawayen da take ƙoƙarin dannewa ne ya fara saukowa, bakinta na rawa ta ce mishi, "Amma mi abban Ismail, dan Allah kar ka sanya min shinge a zuciyata. Na gama yarda kai rabona ne. Kar ka sa ni jin cewa ba ni da sa'a mana. Idan ma laifi na maka, dan Allah ka min haƙuri, kar ka sara min baki." Kalmar kai rabona ne ya ci gaba da yawo a cikin kanshi da kunnen shi. Sake hannunta yana kallon yadda take zubta kwalla cikin wani irin yanayi mai ɗauke da ban tausayi. Hannun shi duka biyu ya saka a fuskar ta yana cewa, "Ni ma na san ke rabona ne, shi yasa nake fafutukar ganin na same miki rayuwata. Amma kuma idan zanen kaddarar mu bata so haka ba, zan ci gaba da miki fatan alkhairi. Anum, na san inda rai da rabo wata rana ba za mu yi kuka haka ba." Daga haka ya juya tare da barin zauren. Tsayawa tai tana kuka mai matakar ciwo da tashin hankali. Da yau bata bi ta mutane ba da ba su kai ta sun baro ta ba. Duk kukan da take da musayan kalaman da take da Maude duk akan kunnen maman Aminu. Murmushi tai tana faɗin, "Yarinya, haka zaki yi haƙuri tunda Allah ya kawo ki a cikina, ya kuma yanka min ke da arha, dole ki auri miji ready made." Haka ta koma gida, tana tsakar gida tare da yar waƙe-waƙensa na Igala tana yi tana gida kanta. Ismail ne ya fito yana kallon hanyar waje tare da kiran maman shi, amma maman Aminu bata juya ta kalle shi ba. Ummi yayi wani gwaranci shi tare da cewa, "Tiya." Amma maman Aminu bata dago kai ba. Can ta miƙe tare da shiga kicin ɗinta ta ɗauki ruwan zafi a butar ƙarfe. Ita kanta bata yi haka da wata manufa ba, sai dai kaddara. Tana zuwa ta juya ruwan a bokitin ta koma kicin. Ganin an juya ruwan ya taso yana cewa, "Af af af," yana kai hannun shi jikin bokitin sai ya saka dariya ta kuma ya kuma saka hannun shi ya taɓa bokitin. Ko ya aka yi kawai yaron nan ya faɗa da fuskar shi cikin ruwan zafin nan. Wani irin ihu yayi tare da hantsilawa. Ita maman Aminu bata fahimci abin da ya saka yaron ihu ba, amma Anam da ta shigo gidan tana share kwallarta ta ga ɗanta yana birgima. Wani irin kuka ne ya kuma zuwar mata, ta fara kwala ma Umma kira tana gyaran murya alamar tana sallah. Da sauri ta isa bakin randa ta saka hannu tare da ɗaga shi, yana wani irin nishi, jikin shi yayi jajir. Wurga shi cikin randa ta yi tare da saka hannunta tana juya shi cikin ruwa. Sai lokacin maman Aminu ta fito ta samu Anum ta ciro yaron tana girgiza shi. "Umma, dan Allah fito, zai mutu," ta faɗa cikin wani irin fitar kuka. Da sauri Umma ta fito, maman Aminu tana kallon su. Umma ta yaga rigar haka ta zare da fatar jikin yaron. Koma gefe Anum tai tana kallon ɗanta. Ɗaukar shi Umma tai ta ijiye shi, sannan ta koma ɗakin ta ta ɗauko kuɗi da wayar ta ta fita da shi. Ya Allah, ta iya furta kalmar tana zaune har Rilwani ya zo ya taimaka mata suka bi bayan Umma. Maman Aminu bata ce mata Allah ya sauwaƙa ba. Haka suka nufi asibitin. Bayan sun isa suka nufi inda aka kwantar da shi. A lokacin kowa sai da ya zagi Anum, bata iya magana ba sai yaƙe tana murmushi, hawa yana zubar mata. Bayan ta gama abin da za a iya, Umma ta bar asibitin ta dawo gida. Haka yaron nan yake kuka tun ita ma ta fara kuka. Yan uwanta ne suka zo, a nan ta samu sauƙi, amma dukansu ba ta laifi suka yi kamar yadda maman Aminu ta ce ta fita gurin Maude ta bar yaron ya faɗa ruwan zafi. Ƙarshe haka suka bar ta a gurin tana riƙe da hannun shi mai lafiya tana share kwalla. Wajen ƙarfe 6 ta ga Umma bata dawo ba, ta kira ta, amma yadda Umma bata ta bata amsa ya saka Anum ruɗewa tana tambayar ta lafiya. "A'a, babu komai, kai bana son damuwa ne, ki zauna a jikin yaron, Lurwana zai kawo miki komai." Da ta samu yayi barci haka ta fita wajen asibitin ta zauna ta yi kuka iya kukan da bata jin za ta kuma yi a rayuwarta.
Haka kawai take je a yanzu, babu abin da zai iya saka ta zubta kwalla matuƙar ba mai hujja ba ne. Mahaifiyarta da kowa nata ya wulaƙanta da sabida bata da arziki, bata auren mai arziki, bata jin ko duniya aka ijiye mata za ta zaba. Ke ce maman Ismail? Da sauri ta miƙe garin amsa ni ce ta tauna harshen bakin ta yi nauyi, don haka ta ce mishi to sai ki bar shi kuma gashi can ya lalata alluran hannun shi. Da gudu ta kwasa tare da nufar hanyar wasu ɗin, tunda ta shiga na suke balbale ta duk sai ta rasa ya za ta yi. Ta fashe masa da kuka tare da zuwa jikin yaron tana shafa kan shi. Bayan sun maida mashi alluran suka bar ta tana kuka. Mika mata hanki aka yi ta amsa, da sauri ta juya. Wani katon abu ne ya tsaya mata a wuya, da sauri ta fada jikin shi tana sauke ajiyar zuciya. Take tsaya kamar status ya kasa komai. Zuciyar shi tana wani irin bugawa. Hannun shi ya kai kanta tare da cewa ki haƙuri. Kukan ne ya tsaya, ta daga kai tana kallon shi kafin ta janye jikinta daga gare shi tana kuka. Sun juya mun baya, Allah bai juya miki ba. Sun ce ni ce ne silar fadawar shi ruwan zafi. Allah yana tare da masu haƙuri. Duk yadda take son kawo mishi maganar ya ƙi bata damar haka har zuwa ƙarfe 10. Kallon ta yi sannan ya ce mata kin ci abinci? Sai kana da gata za ka samu. In ji waye ya ce baki da gata? Malam ya tambaye ta. Sun koyar da kai ta yi tare da miƙewa ta nufi malam. A hankali ta kai kanta kafadar shi tana cewa umma ta guje ni, ina tare da ke. Kukan da take yi ne yake taba shi, don haka ya shiga ya fita aka mai da su ɗaki na musamman. Daga nan suka zauna su uku a jikin yaron malam da Maudi. Ita kuma shiga cikin abincin da malam ya kawo mata tusawa take amma ba ta jin daɗin shi. Tana gamawa ta yi alwala da sallah sannan ta koma za ta takura. Malam ya ce ta kwanta a kusa da yaron. Da malam da Maude suka kwana akan yaron, da zaran ya fara rikici za su lallaba shi, suna ƙoƙarin ta yi barci. Abin da ya faru kuwa maman Amina haɗa gurmi ta yi wanda ya janyo aka yi faɗa tsakanin yaran Umma da yaranta. Ƙarshe ta fidda abin da Umma take mata, yadda ta makala Anum a jikinta tare da kunduma wa Maude sharrin da yaranta suka ce ya bar musu ƙofar gida. Yaran Umma suka ce ba san da haka ba, faɗa har ƙofar gida. Gagarumin rikici aka yi. Shine Umma ta ware yaranta da kuma cire Anum a jikinta tare da roƙawa Anum ɗin mafita a gurin Ubangiji. Asuban fari suka bar asibitin bayan sun tashi Anum daga barci, ya rage saura ɗaya, saura kwana ɗaya auren su. Dole maman Aminu ta zo asibitin tana murna, ko ta kanta Anum bata bi ba ta fice. Tana isa gida ta kwanta ta huta a falon Umma, sai da Luwani yake gaya mata abin da ya faru tare da aurenta da Maude yayi. Ihu ta saka tare da fita da gudu tana zuwa ta yi wurgi da kayan shayin shi. Me na yi maka? Ka tsaya ka bani amsa, me na yi maka da zaka fasa aure na? Sadaukar da ni kan ta kafe shi da manyan idanuwanta. Bai mata magana bai shiga tattara kayan shi da ta fasa. Cikin masifa da zafin rai ta tsallaka gaban shi. Ka gaya min meye laifi na, meye na yi maka da zaka cutar da ni? Duk ɗimbin ƙaunar da muke wa juna da wannan zaka saka min? Na zata zaka iya rayuwa da ni, ashe kai nake kai naka tunanin. Kin ga nan gurin sana'a ce, ki shiga cikin gidan za mu yi magana. Da maganar banza ta faɗa da ƙarfi. Wallahi ban taba kawowa zaka karya min zuciya ba, amma insha Allah mu da na barka har ƙarshen rayuwata. Ba zan maka kuka ba, amma kai sai ka yi min kuka. Allah ya ba mu rai da lafiya mai amfani. Ta juya tare da barin gurin, tana shiga cikin gida ta fashe da wani irin kuka wanda har ƙofar gida ana jin muryarta. Kuka take tare da zuba gwiwarta a tsakiyar tsakar gidan. Duk da maman Aminu tana asibiti, Umma tana jin ta, haka bai saka ta fito ba sai da ta yi ta ƙoshi sannan ta tattara abinta ta zo ɗauka ta fita. Zunzurutun zuciyarta ta karkashe tun daga bakin kura har babban asibiti da kafa ta taka. Lokacin da ta isa, kallon maman Amina ta yi cikin wani irin murya mai matuƙar ban tausayi ta ce mata, tashi ki koma gidan mijinki. Kallon ta maman Amina ta yi za ta yi magana ta dakatar da ita, sannan ta ce ba na son na ɗauki bakin mutane ne, don Allah bar asibitin nan kafin raina ya ɓaci. Ta san Anum kuma ta san za ta iya aikata komai, don haka ta miƙe tare da ijiye mata tanki. Zo ki ɗauki kuɗinki baby. A fusace Anum ta zuba mata jajayen idanuwanta. Kar ki kuma, kar ki yarda ki kira ni baby, ɗauki kuɗinki. Babu musu ta ɗauka sannan ta fita tana zane. A ɗakin Rulwano ya zo. Ɗauke kai ta yi tana kallon yaron ta da yake barci, ijiye mata abinci tare da kallonta. Kanwar shi wacce suka raba ƙuruciyansu tare, kullum cikin fada da tsokanar juna suke. Takowa a hankali ya riƙe hannunta, a janye hannunta yayi a hankali hawaye ya zubo mata. Zama yi tare da cewa dai bai da niyyar rabuwa da ki. Watsa mishi kallon banza ta yi sannan ta ce mishi, ɗauki abin da ka kawo ka bar asibitin nan.
Animalla Rilwanu, ta kira sunan shi da ƙarfi. Amma ki fahimci mai rabo da nufin idan ƙanin ubanka ne sai ka je can ka kare shi. Ya san yadda take cikin fushin nan, ba lalle ba ne ta fahimce shi, dan haka suka zauna a ɗakin yana kallon yadda yake share kwalla har ya gama zai tafi. Fuskar ta kawai zaka kalla ka fahimci abin da ya kiranta. Dan haka bayan tafiyar shi ta shiga ban ɗaki ta yi kuka har ta gode wa Allah, sannan ta fito ta samu wata a tsaye abin sallah ta shimfiɗa ta fara gabatar da sallah. Zunzurutun bata kulla gaskiya a sallar ba, ta yi raka'a kusan 15. Daga ƙarshe ya zo gabanta ya zauna tare da suka kafar a ƙasa, yana zaune a gaban sallar, hannun shi yana kan gwiwar shi. Shafa kan shi yayi sannan ya ce mata sallah ta yi yawa. Cikin fushi ta juya za ta bar kan abin sallar, ya riko hannunta tare da finciko ta ta faɗa kan shi. Kirjinta yana wani irin bugawa. Rabanta da ta kusanci inda namiji yake wata 17, ana neman na 18. Zara hijab ɗinta yayi tare da janyowa a jikin shi. Ai kuwa ta fara kiciniyar ƙwace kanta. Ki nutsu, amma haka ta miƙe tare da ture shi. Miƙewa ya tare da isa gabanta. Ka fitar min a ɗaki kafin na yi maka ihu. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kalle ta tare da haɗa ta da bango. Ai kuwa ta shiga kai mishi duka da yakushi. Ture shi take amma yana nan a manne da ita, bai kuma ji ya hana ta ba. A hankali ya kai bakin shi kunnenta, zan ci gaba da jiranki. Ba zan taɓa sarewa da aurenki ba. Ba komai nake buƙata a jikinki ba, ke ce nake so mu ƙarasa rayuwar mu a tare. Animalla, ba zan iya gaya miki irin ƙaunar da ni Aliyu nake miki ba. Anum Khadija, saboda ke na kasa komawa gida inda na fito. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.